Garin Gwamna, wanda kuka fi sani da Kaduna, rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafin sadaukarwa ne ga ɗaukacin jama'ar masoya Nasiru El Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan labarin. Garin Gwamna, page 30 and 31. Shiru ta yi ta kasa cewa komai, girgiza kai kurum take tana zubar da hawaye. A sanyaye uwan ta ce, "Shafa'atu, ki yi magana mana." Sai girgiza kanki kike, ko dai abin kunya kika kwaso mana da nauyin aure a kanki? Hannu ta sa ta goge fuskar ta ce, "Uwa ni, wace irin magana ce wannan? Wa yake tunanin zai yi min ciki idan ba mijina ba? Wannan cikin na halak ne domin ɗanta ne baban shi." Uwa na ƙoƙarin yin magana Malam Tanko ya shigo gidan. Shafa'atu ta yi saurin goge hawayen fuskar ta tana daidaita natsuwarta. Ta ce, "Me yake faruwa ne na ga duk kun yi jugum-jugum?" Uwa na jiki a mace ta ce, "Malam, ka dawo?" Hankalinsa na kan Shafa'atu ya ce, "Ina dawo, ke mai ya faru ke kuka?" Da sauri ta ce, "Baba, ba kuka nake ba." Cike da mamaki ya ce, "Sha sha sha kika mayar da ni kenan. Na shigo gidan na ga fuskar ki gaje gaje da hawaye, amma ki ce da ni ba kuka kike ba. Ko har yanzu kina tunanin komawa gidan mijinki?" Shafa'atu shiru ta yi tana mai sunkuyar da kanta ƙasa. Cike da zargi ya kalli Uwani a kaurare ya ce, "Daga ke har irin taki ba ku da gaskiya, ina so ku faɗa min abin da kuke ɓoye min." Uwani a sanyaye ta ce, "Malam, ranar wanka ba a ɓoyen cibi, idan ma mun ɓoye maka shi ciki ɗan duma ne, dole ya bayyana kansa." Shiru ta yi ta kasa ƙarasawa. Na ce, "Ki yi min bayani yadda zan fahimta mana." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Malam, sai dai ka yi haƙuri, Shafa'atu dai ciki ne da ita." Da sauri ya ce, "Ciki?" Uwan ta daga kanta gabanta na faɗuwa. Yar tasa ya kalla a zaburi ya ce, "Don ubanki, garin ya aka yi haka ta faru?" Shafa'atu kunshe bakinta ta yi tana tekar kuka. Ya ce, "Wallahi idan baki rufe min baki kin yi min bayanin yadda aka yi kika samu ciki ba, sai na ci ubanki." Cikin kuka ta ce, "Baba, ɗantani ne." Gaban sai faɗi ya ce, "Ɗantani ya yi me? Kada dai ki ce da ni shi ya yi miki cikin." Kanta ta ɗaga tana gursheshen kuka, ya dinga kallonta yana mamakin al'amarin. "Shafa'atu, ni zaki tozarta a gari? Ni zaki nuna wa iyakata? Ashe ha'inta ta hike ban sani ba. Wani garin ya aka yi har ta haɗu da wannan ɗan iskan yaron ya ɗirka mata ciki?" Cikin masifa yake maganar yana kumfar baki. Wani jiki na rawa ta ce, "Wallahi malam, ni ma ban sani ba, ka san babu inda nake barinta ta je sai gidan kitso. Wataƙila a nan suke haɗuwa." Yana huci ya ce, "Ban yarda da wannan maganar taki ba uwa ne, duk da haɗin bakin ki yarinyar nan ta zubar min da mutunci a gari. Saboda haka wallahi da ke da ita sai na ɗauki tsatsauran mataki a kanku. Baba, ka daina mamaki dan ka same ni da ciki, ba abun mamaki ba ne. Wannan cikin na jikina na halak ne tun da ubansa, kada ka manta har yanzu ɗanta ni bai sake ni ba. Saboda haka dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni na koma gidan mijina." Hawari ya kai mata da ƙafarsa, "Don ubanki ne yake faɗa wannan maganar? Ashe kina sane kenan kike bin sa har inda yake yayi miki ciki. Wato ni ban isa da ke ba ko Shafa'atu, kin watsa min ƙasa a ido, kin nuna wa ɗanta ni da jama'ar gari cewa ni bani da kima da mutunci a wurinki. To shikenan, daga ke har uwar taki ku tashi ku fice min daga gidana." Yana kumfar baki ya ƙarashe maganar. Kafafunsa ta riƙe tana kuka tana ba shi haƙuri da faɗin babu ruwan uwana a cikin al'amarin, saboda haka ya janye maganar da ya yi. Kafar sai ya fuske ya koma gefe guda yana huci, ya ɗauko wayarsa, lamban ɗanta ne ɗin ya nemo ya shiga kiransa. Ɗantani na kan titi da fasinja cikin adaidaita sahunsa kiran ya shigo wayarsa. Ganin lamban Tanko ya sha jinin jikinsa, a da ke ɗauki wayar da sallama a bakinsa. "Kai ashe mara mutunci ne ban sani ba." Da wannan magana Malam Tanko ya fara. Ɗantani ya ce, "Malam, ya babu sallama kawai kana kirana da mara mutunci, me yake faruwa ne?" Malam Tanko a fusace ya ce, "Ai baka cancanci a yi maka sallama ba tunda kai ɗin ba mutumin ƙwarai ba ne." Ɗantani ransa ya ɓaci ya ce, "Don Allah ka daina jifa na da mugayen kalamai, ina ganin mutuncinka, ina so kuma ka faɗa min rashin mutuncin da na yi maka. Me ya tsakaninka da ‘yata Shafa'atu, ka ɗirka mata ciki?" Ɗantani murmushi ya saki ya shiga sosa kansa cikin sigar ƙuntatawa ya ce, "Malam, ya mutum da matarsa kake masa irin wannan maganar? Aure ne a tsakanina da Shafa'atu, ciki kuma ko shakka ba na yi ni ne ubansa. Ɗantani, ni kake faɗa wannan maganar?" Cikin zafin zuciya Tanko ya yi maganar. "Ka yi haƙuri baba, ban so na dinga sa'in sa da kai, amma ka riga ka gama zubar da mutuncinka a gurina tun ranar da ka zagi malam a gabana.
Malam Tanko ya sharce gumin goshinsa a fusace ce, ɗanta ne kaji da wai wannan cikin sai na zubar da shi domin na gama haɗa zuri'a da kai har abada. Hanyar jirgi daban ta mota daban, kuma har yanzu ina nan akan bakana. Sai ka sakar min yata. Ɗantani ya ce, wallahi Malam Tanko ka zubar min da ciki sai na yi shari'a da kai, ka ji na rantse maka sai ka yi prison matuƙar ka salwantar min da gudan jini na. Yana gama maganar ya kashe wayarsa da faɗin jahilin mutum wanda bai san muhimmancin aure ba. Malam Tanko ya jima da wayar a hannunsa yana tunanin mafita. Ɗantani da bakinsa yake faɗin zai yi shari'a da shi, babu shakka duk irin cin mutuncin da Ɗantani ya yi masa Shafa'atu ce ta janyo masa. A fusace ya kalle su duk sun yi figar firgai da su abin tausayi. Ya ce, na san dukkanin ku kuna jin irin cin mutuncin da ya yi min ko? To shi kenan, tun kafin na tafi prison ina so ku tattara ku bar min gidana, wannan shine hukuncin da na yanke muku. Uwa na ranta ya gama ɓaci ta ce, ni kaɗai zan tafi gidanmu. Shafa'atu ko dole ta zauna nan da kai tunda kai ka haife ta, idan ma kashe ta za ka yi abin da ya dame ka ne. Tana gama maganar ta ta shiga ɗakin ta tana kuka. Shafa'atu bayan ta tafi tana ba ta haƙuri. Uwani na kuka ta ce, na gaji da halin mahaifinki, dole yau na tafi na bar masa gidansa. Kamar yadda ya buƙata zan tafi tun da nima ina da gidan ubana. Shafa'atu ta ci gaba da rarrashinta tana ba ta haƙuri. Uwa na fafur ta ƙi saurarar sa. Kayanta ta ci gaba da haɗawa tana kuka. Shafa'atu da sauri ta sa hijabinta ta fita daga gidan. Maƙotansu ta shiga gidan Malam Tsalha ta shaida wa matarsa halin da ake ciki. Gwaggo hankali a tashe ta sa mayafanta ta ce, mu je gidan uwa na babu inda za ta je. Shi ko Malam Tanko dole a zaunar da shi a faɗa masa gaskiya, ai siyasa ba hauka bace da yake ƙoƙarin haramta abin da Allah ya halasta. Kado suka cire ita a lokacin da take ƙoƙarin fita daga gidan da ƙullin kayanta. Gwaggo ta riƙa bakinta tana salati ta ce, uwa na ina zaki je da ƙullin kaya haka? Uwa cikin tsabar takaici da haushi ta ce, Gwaggo mai gidan ne ya buƙaci da na fitar masa daga gida saboda wani dalili nasa. Gwaggo ta ce, asha, amma gaskiya Tanko bai yi aiki da hankali ba. Yanzu akan wannan yar karamar matsalar shine zai kore ki daga gidansa. Uwa na girgiza kanta kawai take yi domin ita kanta mamakin al'amarin take. Shekara da shekaru tana tare da Tanko, da daɗi babu daɗi tana zaune, amma wai yau shine yake korar ta daga gidansa saboda wani dalilinsa mara tushe da makama. Gwaggo ta karɓi kullun kayan da ke hannunta ta ce, uwa na babu inda zaki je wallahi, kina zaune a ɗakin ki, ai siyasa ba hauka ba ce da zai rufe ido ya manta da komai ya kore ki a gidansa. Lallai babu shakka dole sai jama'ar gari sun zauna da shi sun nuna masa kuskurensa akan wannan katobarar da yake ƙoƙarin ya yi wa kansa. Uwa ta ce, to in banda abin malam ma menene na takurawa lallai sai ɗanta ne ya saki Shafa'atu. Ai gashi nan yaron ya nuna masa shi ɗan zamani ne, wannan kawai ta isa ya sa ya gane gaskiya ya ƙyale yara su yi rayuwar auren su cikin kwanciyar hankali. Gogo ta ce, ke dai bari uwa ne. Kwata-kwata Tanko bai da gaskiya, ƙiyayyar gwamna El Rufa'i ta sa yana nema ya zama mara tunani. To dukkanin ku kwantar da hankalinku, insha Allah ƙarshen matsalar ya zo. Shafa'atu da uwa suka sauke ajiyar zuciya da faɗin, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Cikin gidan suka shiga, gwaggo na ci gaba da rarrashin su. To dare na yi makotan Malam Tanko da suka samu labarin abin da ya faru sai suka shiga mamaki mai tsanani. Mabiya gwamna Nasiru El Rufa'i da ke zaune a gurin suka dinga mamakin al'amarin, wato har ƙiyayya za ta iya sa makocinsu ya wulaƙanta matarsa wacce suka ɗauki shekaru masu tsayi a tare. A take suka shiga nuna masa illar abin da yake ƙoƙarin aikatawa, sannan kuma suka ba shi shawara kan cewa ya ƙyale yarinya ta koma ɗakinta, idan ba haka ba to nan gaba zai yi nadama mai tsanani. Tanko sai ya ɓaci sosai, a ganinsa ba gaskiya maƙotansa suka faɗa masa ba, dama sun yi niyyar tozartar da shi. Sai kawai ya ƙudiri aniyar musguna wa iyalin nasa ya daina ba su abinci. Ai ko hankalinsa ya tashi, Shafa'atu ga ƙaramin ciki ga laulayi, gashi babu abinci. Uwa ta yanke shawarar kiran ɗanta ne ta shaida masa duk halin da ake ciki. Ai ko ɗanta ne bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kawo masa kayan abinci masu yawa. Tankwaran sai ya ɓaci sosai, sai ya canza salo a gidan, ya daina amsa gaisuwarsu. Kullum fuskar sa a ɗaure tam, su ko ba su gaishe shi ba, ko da kuwa ba zai amsa ba. Saliha tun da suka sauka a Lagos ta gane akwai bambanci a tsakaninta da Maryam, don a zahiri mijin nasa ya fi nuna kulawarsa akan Maryam ɗin. Tunda suka je Lagos ɗin tsayin wata 2 kullum a ɗakin Maryam ɗin yake, kuma ita ce take dafa abinci, sai dai idan ta gama ta ce mata ta zo ta ɗauki nata. Tsakaninta da Muktar ɗin ko gaisuwa ce, daga haka shikenan zai yi tafiyarsa aiki. Saliha ta shiga cikin halin damuwa da takura, gidan gashi kullum kwanan duniya kamar ƙara mata ƙauna da son Muktar ɗin ake.
A zuciyarta kullum sai ta yi mafarkinsa idan ta kwanta bacci. Dama ta san dole ta sha wahala da shi tunda ba son ta yake ba, ya fi son Maryam, wacce a tsakankanin wata biyun da suka yi a Lagos ɗin ta yi wani irin kyau, ta ƙara haske da ƙiba. Komai na jin daɗin rayuwa tana samu domin Muktar yana ji da ita da nuna mata ƙauna da kulawa. Wannan dalilin ya sa hankalinta ya kwanta, sai dai yanayin zamantakewar mijin nata da kishiyarta yana damunta. Wannan dalilin ya sa yau ta yanke shawarar tunkararsa da maganar domin ta ji daga bakinsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance.